Allahu akbar. Jama'an Nijar, mun shiga uku. Wai a lokacin da mazajen duniya, shugabannin ƙasashe na Afirka da na ƙasar waje suke tashi tsaye domin su yi zance na yaya za a yi ƙasashen su ci gaba da kansu, yaya za a yi a girmama wa'ansu, suna neman yaya za a yi su samu incin kansu. A'a, mu a lokacin nan ne abin da ake ce ma shugabanni a ƙasanmu, wai za a tashi ana zancen bara, yaya za a yi a taimaka musu domin su yi ma yara iyalinsu makarantoci, ya za a yi a taimaka musu wai lokaci domin tsaro. Wani irin tsaro wanda ba mu iya ma kanmu? Ina magidanci yake wanda baya iya ya tsare gidan shi? Jama'an Nijar, mu tashi daga kwana. Na liƙe ido ban ga kyan makamtaka ba, domin wannan mutane wa'anda a lokacin da wai suke yin neman sulhu da 'yan ta'adda, a lokacin nan ne suke kama 'yan ƙasa don sun haɗa albarkacin bakin suna liƙewa. A lokacin da suke neman sulhu da 'yan ta'adda, wai a wannan lokacin ne suke hana ma 'yan farar hula magana. A lokacin da suke neman sulhu da wai 'yan ta'adda, lokacin nan ne suke neman ɓatawa da 'yan siyasa. Lokacin nan ne ake hana ma ɗan ƙasa magana. To ina dalili? Menene wannan abu? 'Yan Nijar, mu tashi daga kwana, mu tashi daga kwana. Zance bisa kan kafafen yatsa labaru bai yi mu, zance bisa kan réseaux sociaux bai. Sai mun tashi mun ceci kanmu da kanmu, domin babu wasu 'yan ta'adda waɗanda suka huce masu mulkinmu, domin su ne shugabanninsu, su ke ɗarme musu gindi su yi abin da suka ga dama, tare da ɗarmin gindin 'yan ƙasar waje a gabansu cewa da horon shi. Domin ku diba ku gani inda za a cewa muna da, kullum ina haɗe shi, muna da an kawo soji fiye da 5,000 a cikin ƙasanmu na Faransa, na ƙasashen waje, amma wai a ce har ila yanzu akwai inda ake karɓan jangali ga 'yan ƙasa, akwai inda yara ba su da incin su lakwal, akwai inda ƙasa ba ta zamanuwa. To ina dalilin wanga abu? Muna ji, muna gani, kuma muna saurare. Mazajen Nijar, mazajen Nijar, mu halka. Sozawan Nijar, mu halka. 'Yan siyasan Nijar, mu halka. 'Yan horar hula na Nijar, mu halka. Cin amanan ya yawa, wulaƙancin ya yawa, kuma wallahi ba wani zancen sulhu ba ya yiwuwa sai bayan an ƙara sace-sace, sai bayan sun arzikantaka su komo suna cewa a yi zaman lahiya. Ba za a taɓa samun zaman lahiya ba a sai lokacin da aka gurfanar da duk wani azzalumi, duk wanda ya kama aka cuci Nijar, aka gurfanar da shi gaban shari'a. Lokacin nan ne za a fara zancen zaman lahiya. Amma ai zaman lahiya bai ma taso ba. Sai kaya ɓarawo sai yayi arziki sannan shi komo yana cewa sata ba ta da kyawu. Ina, ba zai yiwuwa ba, ba yiwuwa. Ya kamata a ce 'yan Nijar mu halka. Ba zancen gwana ko wane ba ne, ko wani jiha ko wani kabila, a'a, dukka guda muke, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma mun samu maya gurbi, 'yan ɓata gari, 'yan zamna gari banza, wanda daga bakinsu sai kuma masu musu kirari, su kaɗai suke ɗan jehoma. To ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda su ba ƙamnan Nijar gabansu, ba soyayyar Nijar. Abu guda ya sha musu kai: Nijar in tana so ta kama da huta, saboda ba ita ce gabansu ba. Dangance da haka, ina kira da babban murya ga 'yan Nijar, mu tashi tsaye da kanmu, mu ceci kanmu da kanmu, domin waɗannan mutane ba su neman mu da alheri. Kuma wallahi idan ba mu tashi ba, za mu bar mugun tarihi. A lokacin da ake tarihin wanga yayi kaza, wanga yayi kaza, wanga yayi kaza, mu ɗiyanmu, jikokinmu sai dai su duƙe kai, dan ba abin da aka yi. Tunda a yanzu ma zaman da ake a faɗin ƙasar duniya, ba ka da inci a matsayinka na ɗan Nijar ka daga kai, saboda mu ne 'yan Afirka mai kai wanda magabatanmu suke gama kai tare da 'yan mulkin mallaka domin su ji daɗin zama cikin ƙasashenmu. Yau Nijar ta zama ita ce ƙasa wadda ta hanyar ta ce ake bi don a cuta ma sauran ƙasashen Afirka. Ina dalilin wanga abu? Kaman ba maza a Nijar, kaman ba soja a Nijar, kaman ba mu san abun da muke yi ba, kaman ba matasa. Matasa, mi kuke so? Mu zama almajirai?
Sai an ci an raga a bamu da dukiyarmu da ƙasarmu da abun da muka mallaka, amma a ce sai an mu. Ina kira da babban murya ga dukkan 'yan Nijar, mu tashi mu ceci kanmu da kanmu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.